Allah na san bawansa, yasa jama'a ba fa a shiga tsakanin bawa da Allah. Lalle ku daina matsa mutane.
Na.
Hi.
Na.
A daina takura al'ummar Annabi Muhammad.
Na.
Amma mu yanzu kowa iya da buhun kaulasa. Allah ma duk wanda ya kafa wani tun daga shugaban kasa zai kama har zo kan mai unguwa, bai ƙyale su ba. Ka ce ai wani mazinaci ne, kai kaga yana yi turmi da tabarya, sai da shaidu huɗu. Ai mashayin giya ne. Ai wannan yarinyar an ce tana lalata, kai lalata da ita. A bata wa jama'a suna, ba ko kai da matarka ba ce ka tsananta bincike ba. Kai ma in an ma ya tike ba za ka haye ba. Sai abu a hankali. An sako mutum ike ka ce Allah ya hirye shi. Duniyan nan linkaya muke sai wanda ya haye. Sau nawa kaga mutum shan giya, zina, kisan kai, mummunan barawo, sai Allah ya zo shirye ya zama mutumin kai. Kuma ma ya zo ihuwar da bai taba wannan aikin ba, shiryuwa daga Allah. To saboda haka ba a matsawa.
Alhaji ba da ma sai ba ganin mutane ke sha.
To duba ba baka gani ba, harshen nan mu kiyaye shi. Manzon Allah ya ce wanda duk ibada gaskiya da Allah da ranar lahira, idan zai magana falle kul kaira auli ya samu, inji manzon Allah. In za ka faɗi magana, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Baka ji masu iya magana ba suka ce lau sakata man la yadari listaraha da wanda bai sani ba ya shiru, da mutane sun huta. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan yake ka zarge su. Ina ruwanka da abin da jama'a suke kai ta kanka.